Tsari shine darajar mace, kuma Kwankwasiya yake yi. Mu ɗin nan da mu aka kafa Kwankwasiya, mun san me Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi wajen tsare harka ta addini da tsare mutuncin iyalinsa. Tun jihar Kano ƙarya yayi mutum yake ya ce ya ga Salamatu a titi. Ni ma ba dan ƙanwata bace ta albarkacin Ali Garo, wallahi ban san Salamatu ba. Duk wannan zare idan da yake yi yana muzurai ana cewa Madugu, ka taɓa ganin matan Madugu a taro? Matan ne da Annabi ya la'ance su. Domin mu a tsari na addinin Musulunci, Annabin Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yayi duk matan kirki da mijin kirki yayi tsari. Yayi tsari. Wani katon banza sha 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 saka dan bai. Ka zo kana wani In kana da mata ta yi karatu Alqur'ani to wadda ce ka zo ai ka ga ina ka wata mata, matar da ba ta yi, matar ta aka ce mijin da baya ba jam'i na limanci ba kar ka bi shi.
Ba zuta dodo.
Wow, ban ko mi. Tsari shine mutuncin mace, tsari shine darajar mace, kuma Kwankwasiya yake yi. Mu ɗin nan da mu aka kafa Kwankwasiya, mun san me Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi wajen tsare harka ta addini da tsare mutuncin iyalinsa. Tun jihar Kano ƙarya yayi mutum yake ya ce ya ga Salamatu a titi. Ni ma ba dan ƙanwata bace ta albarkacin Ali Garo, wallahi ban san Salamatu ba. Duk wannan zare idan da yake yi yana muzurai ana cewa Madugu, ka taɓa ganin matan Madugu a taro? Ba zai yi ba, domin bai wayo ne.
Ina da hankali.
Ya tsare mutuncin matarsa. Wallahi al'azimu ba za ka ganta a cikin harkar gwamnati ko a harkar taron siyasa ba. Kuma yana so ta samu. Amma ya yarda dai ko babu komai Rabiu ya yarda shi musulmi ne. Mutumin duk da bai tsari ba ya saba kalmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana magana mai asali. Ina kake da wani asali bayan ka miƙa kanka ga al'umma a zaɓen ka sau uku suna cewa baka cancanci amincinsu ba? Ka tsaya zaɓe ka faɗi, ka sake tsaya zaɓe ka faɗi, an yi zaɓe da gyara ma ka faɗi. Wannan ne zai ce wai shi yana da asali?
Wane shi? Babu wallahi. Babu. Babu kuma da kire babu shi wallahi.
Ina maganar asali bayan har yau baka cancanci aminci da amincewa da yardar mutanen al'umma ba?
Ba na sani ba ne ba.
Saboda haka idan ana maganar wani mutum ya zo yana gaya mana maganar ta'addanci kamar da yake faɗa, mu ba 'yan
Gaskiya ne wannan.
Mu 'yan ta zauna lafiya ne, mu 'yan ta ci zaɓe ne, mu 'yan ƙasa ta ci gaba ne. Idan ka ce tafiyar ta soja ta'adda aka koya maka, to a hir dan uba.
Wani
Kuma duk wanda kaga yayin nasara a siyasa, duk wanda kaga yayin nasara a siyasa, ƴan uwana, ina gaya muku, wallahi yayi nasara ne da biyayyar iyaye da biyayyar uwa da uba.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi billahi asimu, na je Kaduna asibitin sojojin sama, mahaifiyarsa uwar da ta haifi wannan sojan banza, na je na gaishe ta, tana kan gadon ajali ba ta da lafiya. Aka ce mata ga Alhassan Ado sai zo ya gaishe ki. Na tsuguna na gaishe ta, na ce Allah ya baki lafiya hajiya. Wani ya taba kafaɗar ta ya ce hajiya shine Alasan Adon da ya kada ya ili. Wallahi matar ta daga ta ce Allah ya maka albarka.
Amin.
Shi yasa ta ce, shi yasa a saurara, shi yasa na ce ba na son siyasa. Shi yasa na ce ba na son siyasa. Sai da ta faɗa sau uku wallahi la'azim a gaban matansa da ƙannansa.
Soja tuƙi tuƙi.
Kaga ashe kenan in dai shi ɗan halatta uwarsa ta ce ba na son siyasan nan, ya kamata ya san ma bai da nasara a Ni ina yin siyasa ne domin na gaje ta a gun ubana.
Wallahi. Gaskiya ne.
Kuma ubana har ya mutu bai ce kaɗin siyasa. Yanzu wanda ta haife ni mahaifiyata Hajiya tana da rai, wallahi la'asimu da minti ɗaya ta ce da ni ba na son siyasan nan, wallahi na bar ta haɓa.
Mai biyayya ne kai.
Kana maganar soja, soja, sojan nan da kaje da sunan ƙarya ma kaje sojan. Wallahi, wallahi billahi azimi yau zan faɗa wa mutanen jihar Kano wanda bai sani ba. Ni Alhassan Ado Doguwa na rantse da Allah da ya halicce ni. Kuma duniyar da take nan gurin ga ɗan saraki shine san asalin uban kowa a nan. Wallahi tallahi Salisu Yusuf soja da ya je makaranta a Lautai a Gumel ya yi karatu, wallahi ba da takardar sunan sa ya je makaranta ba, ba sunansa Salisu ba, ba sunansa Salisu Yusuf ba, da takardar ƙarya ya je. Shi sunansa Rabiu, wansa uwa ɗaya uba ɗaya shi ne Salisu. Kuma abin takaici Abin takaici, wannan Salisun da ya bashi aron takardu ya je karatu, kuma rashin hankali har ya gama aikin sojan bai canza sunan ba. Salisun mutuwa ya yana faci, wallahi faci yake yi, dan faci yayi da ransa, yana nan da ransa, faci da yake dasa faci a tashar mota. Saboda haka na kalubalanci Rabiu Faskar Ma'aji, sunansa da yake aiki a takarda ƙarya yake, ba sunansa Salisu Yushau, sunan wansa ne gashi nan a tashar motar Tudun Wada. Shi sunansa Rabiu, da kiki ne, bai iya karatu ba tun daga makarantar firamare da ya jarabawa shiga sakandare ya faɗi bai ci ba. Kuma idan ya isa ya kira shi kotun yin proving wannan. Sojoji ma da suka ɗauke shi aiki ba su sani ba ne da sunan gonge ce. Saboda haka yana zaton mutane Tudun Wada ba su da gogewa, ba su da hankali da za su rasa wanda za su saba sai mai sunan ƙarya.
Ba wannan ba gidan zama ne. Wani hidda jagora.
Kuma ban ba shi ansa ɗaya ba. Ya ce yana ƙalubalantar fito a yi a fito a yi musabuka. To a gaya masa na ansa goransa ta musabaka, amma ina da gyara. Gyaran shine shi ya fito mu yi musabaka ta addini na musulunci, mu kuma yi musabaka ta ilimin boko na zamani ni da shi.
A'a, ina.
A saurara, a saurara.
Har ku saurara.
Shi ya fito mu yi da shi, mu gwada ya gani, ya gane ƙwaƙwalwa ta ba kwakwalwar jakai mace irin ta. Sannan da ya ce matata ta fito su yi da matarsa, a gaya masa matarsa ba sa'ar matata bace. Matarsa sa'ar ƴaƴana ce. Matarsa matar Audu Mai Jama'a ce. Audu Mai Jama'a dan halak ne, dan asali ne, mun san shi, dan ƙaramar hukumar Doguwa ne, dan Iyo ne. Ita kanta matar sojan da take shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada a yau ba 'yar asalin ƙaramar hukumar Tudun Wada ce, 'yar Iyo ce. Uban Salisu, uban Audu Mai Jama'a sunansa Audu Dogon Sarki. Ga Iliyasu nan, ga Awali Iliyasu nan, ɗan sarki Iyo. In ƙarya nake zo ya Sa'ada take shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada a yau ba 'yan Tudun Wada ba ce.
Bayyana.
'Yar Audu Mai Jama'a ce. Audu Mai Jama'a kuma ɗan asali ne a ƙaramar hukumar Doguwa.
Haka yake.
Saboda haka ita Sa'a ta sani ni da ubanta ne muka yi tsari na siyasa, duk da ya girme ni. Da mahaifinta muka yi tsari na siyasa.
Haka ne.
Saboda haka Sa'a ba ta isa ta zo ta yi takara ta muƙabala da iyayenta mata ba, da Halima da Umma da Mai Gado da Binta. Duk iyayen Sa'a ne in ita 'yar halacce. Saboda haka na gayyace shi, shi ya kawo Sa'a ta yi da 'ya'yana. Akwai Ummi, akwai Kudrat, akwai Amira, ga su nan, akwai Aisha, akwai Zainab, akwai Maryam, akwai Hassana, akwai Husaina.
Halatattun yara
Waɗannan su ne ‘'ya'yana mata.
Halatattu kenan.
Bayan haka akwai ‘'ya'yana na ƙannena. Yau a gidanmu, billahi azimu, mata, ‘'yan mata da wanda aka aurar, wanda suke hafizan Alƙur'ani sun Alƙur'ani, da ‘'ya'yana na cikina da ‘'ya'yan ƙannena, kuma gamban nan da kuke ganin shi na yawon kai ba hula, ‘'ya'yansa uku sun sauke Alƙur'ani.
Ko ina jin ka.
Ka zo sama.
Yau ya zo.
‘'Ya'yansa uku sun sauke Alƙur'ani. Ni ma ‘'ya'yana guda uku nan a Bebeji, makarantar Foundation Secondary School, a nan suka yi a Bebeji, su da Ummi da Kudrat da Amira sun sauke Alƙur'ani. Na jin karatun saukar su ga Adamu. Saboda ka gaya wa soja na karɓi goron gayyatarsa, amma ya sani Sa'a da ‘'ya'yana za ta zo ta Ita kuma wataƙila uwar Sa'adin, ba na so in faɗi sunanta saboda ga sirikin ta nan wani ƙarushen shi a kusa da
Shi ne gaskiya.
Haka yake.
Gaya mata ita uwar Sa'a ita ce za ta zo ta yi muƙabala da mata na matan nawa da ya kira cewa ta zo ta yi muƙabala, to ta zo ta yi ne. A uwarta ce za ta zo ta yi muƙabala da mata, amma ita kuma ta zo ta yi da 'ya'yana. Shi kuma in ya isa ya zo mu yi muƙabala da shi, ko ta addini ko ta ilimin zamani ko ta gogewa. Ina so mutanen Tudun Wada, idan ku koma ku gaya masa, wallahi al'azim, wakilcin ƙananan hukumomi masu girma da daraja irin ƙaramar hukumar Tudun Wada mai asali da ƙaramar hukumar Doguwa da take da 'yan boko. Kai, a Doguwa yanzu in ka je Riluwai, wallahi a gida ɗaya ma akwai direban jirgin sama guda biyu. Ilimin boko ko ga Alhaji Musa Salihu nan, wallahi bature ne ya koya masa ABCD. To ƙananan hukumomin da suke da wannan tarihi, in ka shiga cikin garin Doguwa, ga gidan liman Malam Fai, ga gidan liman Malam Yusuf a Daɗin Kowa, waɗannan shahararrun malamai ne, ga Falgore da Tsangaya.